Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yanzu hunger strike ya ƙare ko? Gyaɗa kai kawai Zulu ta yi ta sa kanta a kan ƙirjin Murad da ya ɗauke kai kamar bai ga Ƙudisiya ba. To, Lover girl, sai ki yi sauri ku gama ci. Saboda har baƙinmu sun fara lodging a hotel, kuma kin ga ba zai bai dace mu bari su yi ta jiran mu ba. Nan da wani awa Fakiya za ta iso saboda ta dage sai ita za ta miki kwalliya. Ƙudisiya ta faɗa tare da yin hanyar waje ba tare da ta kula da halin ko in kulan da Murad ya nuna mata ba. Ɗago kai ta kalli Murad za ta yi magana kenan ya riga ta faɗin, "No surutu. Mu je na baki abinci sai mu yi first wankan mu tare kafin lokaci ya ƙure. Rola idanuwanta ta tare da faɗin, "Kowa ya yi wankan shi dai." Haɗa fuska ya ce, "Ban gane kowa ya yi wankan shi ba." Wani yawu ta haɗiye gani yadda ya wani shamur da fuska, murmushin yaƙe ta saki ta ce, "Wayyo yunwa zai tsinka min hanji." "Oh sorry," ya faɗa cikin kulawa tare da buɗe plate ɗin gaban shi cikin sauri. Lumshe idanuwanta ta tana tunanin yadda za a yi ta fara kallon shi. Taɓa da ya ne sa ta sakin ajiyar zuciya tare da buɗe idanuwanta, a hankali ta buɗe baki ya sa mata abincin. Haka ya dinga ciyar da ita har sai da ya tabbatar da ta yi nak ta ƙoshi tukunna ya bari. Wanda ta rage ya fara ƙoƙarin ci, hannu ta sa ta karɓi cokalin ta fara bashi da kanta har abincin ya ƙare. Kasancewar damar ba da yawa ta rage ba. Shi da kanshi ya kai tire ɗin kicin tare da dawowa ya bata maganinta. Ko cikakkiyar mintuna 5 ba ta yi ba. Ta mirgina da bacci kasancewar maganin yana sa bacci. Kuma baccin ma mai nauyi ɗin nan. Sai da ya bari baccin ya shige ta sosai kafin ya wuce toilet domin haɗa mata ruwan wanka. Fitowar shi ya daidai da shigowar Fakiya, washe baki ta tana faɗin, "No wonder nake ta jin ƙamshi. Ashe ango ne a cikin ɗakin." Haɗe hannayen shi ya ƙirji yana kallon ta kamar ya ga sabuwar halitta. Taɓe baki ya ce, "Kin dai ji kunya wallahi." Turo baki ta ce, "Meye nai kuma yaya?" Harara ya watsa mata kafin ya ce, "Kin fi ni sanin abin da kika yi ai." Sake turo baki ta cikin shagwaɓa ta ce, "To yaya, mijina yana buƙata ta sai na ƙi zuwa. Bayan kuma ratar da ke tsakaninmu bai fi 7:30 minute ba." Zaro idanuwa ya ce, "Yanzu baki ji kunya faɗa min wai mijinki na buƙatar ki ba? Kunya kuma yaya?" Tab kana ruwa, ta faɗa cikin gyaɗa kai. Ganin yana shirin magana ya sa ta faɗin, "Yaya, tare da mijina muka taho. Sai ka fito ku gaisa saboda zai wuce airport ɗauko mutanen gidansu." Gashin kanshi ya shafa kafin ya ce, "Gaskiya sai dai ya je ya dawo saboda zan ma Zuli na wanka. Zan wa Zuli na wanka ne. Su soyayya. Daɗin abin ni ma ɗazun nawa mijin ya gama min wanka." Ta ƙarasa faɗa tare da ƙifta mai ido ɗaya. Girgiza kai kawai ya tare da komawa wajen gado ya ce, "Idan kin fita ki rufo ƙofar. Ba sai ka kore ni ba, ni ma yanzu zan je wajen nawa mijin kafin ya fita." Murmushi kawai ya saki tare da raka bayanta da kallo. Mayar da duban shi ya zuwa ga Zulu da ke ta kwasar bacci, kanta ya shafa tare da ɗaukar ta cak kamar 'yar tsana ya nufi da ita bayan gidan domin yi mata wanka. Shewa suka yi yaɗi da bawa juna hannu, wato su suka tafa cike da shaƙiyanci. Tuno baki Zulu ta idanuwanta na cikowa da hawayen jin yadda suke ta zolayarta. "Oh, Zulun Murad, kar ki yi kuka mana." Fakiya ta faɗa tana shafa mata face primer a fuska. Tissue Zulu ta ɗauka tare da goge ɗan mitsitsin hawayen fuskarta da shi ta ce, "Allah sai na faɗa wa yamo ɗina. Ki ce mai me?" Uwa ta faɗa cikin danne dariyarta. "Wai mun ce shi ne ya mata wanka da kanshi?" Maryam ta faɗa tana fashewa da dariya. Kallon idanuwan Fakiya da ta wani haɗare ta yi a shagwaɓe ta ce, "Kin gansu ko sista? Ƙyale su abin haushin rashi ne, sun ga nasu mijin bai taɓa musu wanka ba ne shi yasa." Murmushin jin daɗi ta saki kafin ta ce, "Ko?" Gyaɗa kai Fakiya dai tana watsa musu harara. Sallamar Kudusiya ne ya katse shirin da ya wanzu a tsakaninsu. Amsawa suka yi inda Kudusiya ta ƙarasa shigowa. "Amarya ba kya laifi," ta faɗa lokacin da ta zauna a gefen Zulu da ake ta tsarawa wa kwalliya. Murmushi Zulu ta tana kallon Kudusiya ta wutsiyar ido, masha Allah shine abin da suke maimaitawa cikin santi da kuma tsananin mamaki. Farda idanuwa Zulu ta ce, "Ya kuka gani sisters?" Ƙudusiya ta faɗa haɗi da bata side hug. Rafa rungumar ta yaɗi da kallon Fakiya da ke ta zuba murmushin samun nasarar cika alƙawarin da ta ɗauka.
Haɗa hannayenta waje ɗaya ta ce, "And all thanks to sister-in-law." "Wow!" Philadelphia ta faɗa tana rungumar package ɗin da ke hannunta lokacin da ta shigo cikin ɗakin. "You look so much friendly." Philadelphia ta faɗa cikin murna kamar a fuskarta aka yi kwalliyar. Cikin murmushi Zul ta ce, "Thanks." Girgiza kai Filia ta yi tare da miƙa mata package ɗin hannunta ta ce, "And this is from your hubby." Ƙwacewa ta yi da sauri har towel ɗin jikinta na shirin suɓucewa, cikin azama ta riƙe shi tare da juyawa zuwa wajen dressing mirror. Ajiye shi ta yi tare da zaunawa tana shirin kunce kyakkyawan ɗaurin da aka masa, da aka ma package ɗin da ribbon. "Hi." Philadelphia ta katse ta tana waving mata paper da ke hannunta. Zaro idanuwa ta kafin ta ce, "Oh Philia, please give me. No, I want." Ta faɗa tana murguɗa baki kamar za ta yi kuka. Zulu ta ce, "Please mana Philia." Kai ta girgiza ta ce, "Let me read it." Ba don ta so ba ta bar Filiya ta karanta saboda ta san Filiya ba mutunci gare ta ba, yanzu tana iya yagawa. Gyaran murya Filiya ta yi sannan ta fara karantawa kamar haka. I can only use so many words in the dictionary to show how much I love you. I love you so much that you are always on my mind. Shewa suka saka gaba ɗayansu amma banda Zulu da ta karɓe letter daga hannun Filiya haɗe da rungumewa a ƙirjinta tana sakin murmushi. Komawa gaban dressing mirror ta yaɗi da ci gaba da buɗe package ɗin da take shirin buɗewa ɗazu. "Wow, I'm jealous." Maryam ta faɗa cikin zolaya lokacin da ta hango wata haɗaɗɗiyar perfume wanda ba shi da girma amma kana ganin shi za ka san ba wasan yara ba ne. Buɗe murfin ta yi yaɗi da sawa a hanci, lumshe idanuwa ta yi cikin shauƙi har wasu tagwayen ajiyoyin zuciya take saukewa. Irin har cikin ƙoƙon zuciyarta ƙamshin ke ratsawa. Sauke kwalbar turaren ta yaɗi da buɗe chest drawer ta ɗauko fefa da kuma biro ta fara rubutu. Ta fara rubutu kamar haka: "I hope you know how much you mean to me. You are such an important part of my life. In fact, you are the center of my life." Naɗe fefa ta tare da miƙa wa Filiya da ke kallonta kamar idanuwanta zai faɗo ƙasa, kamar mai raɗa ta ce, "Gashi ki kai masa." "To shi ma ba za a ɗan bashi wani abu ba ne?" Ƙudisiya ta tambaya kamar za ta yi kuka ta ce, "Ban san me zan bashi ba. Ko irin agogon nan babu?" Kuwa ta tambaye ta. Jim ta yi kaɗan kafin cikin sanyin murya ta fara cewa, "Ina da agogo. Ina da agogo da na siyo mishi kusan 4 years lokacin da na je India, kuma na san yanzu ya dawo old fashion. Ke ai duk a cikin soyayya ne, ki ɗauko a kai mai, kin san lokaci na ta ƙurewa." Ƙudisiya ta faɗa. Gyaɗa kai ta tare da wucewa wajen wardrobe ta ɗauko wata ƙaramar kwali. "Magani," Maryam ta faɗa kamar an fisgi maganar daga bakinta. Hararar wasa ta watsa mata kafin ta ce, "Babu mai gani saboda ni ma ko buɗewa ba zan yi ba." "To mayar da wuƙar malama, ai ban ce dole sai kin bani na gani ba." Ta faɗa ita ma tana mayar mata da martanin hararar. Taɓe baki Zulu ta tare da miƙa wa Filiya kwalin ta ce, "Thank you, Filiya." Dariya suka sa gaba ɗayansu kafin Filiya ta fice abinta, ita kuma ta zauna tana sakin ajiyar zuciya. Sai a fara haramar sa kaya. Sai a fara haramar sa kaya ko? Fakiya ta faɗa cikin murmushi, gyaɗa kai ta kurum tare da limshe idanuwanta. Shirya ta suka cikin wata haɗaɗɗiyar farar diamond wedding gown wanda jikin shi gaba ɗaya diamond ne mai guntun hannu. Gashin nan da ya sha gyara aka rola mata da veil mai shegen kyau. Takalmin tsadaddiyar Gucci mai ɗan tudu aka saka mata. Kasancewar diamond wedding gown ɗin high neck ɗin shi duk diamond ne, shi yasa ba a sa mata sarƙa ba. Sai ɗan kunnen diamond ɗin da aka manna mata a kunne. Faɗin irin kyawun da Zulu ta yi ɓata baki ne. Saboda ta yi kyau na ban mamaki kamar ba Zulu ba, kuma in ba wai kana wajen aka mata kwalliya ba, ba za ka taɓa cewa ita ce ba. Turaren da Murad ya aiko da shi aka fesa mata, nan da nan wani ƙamshi mai sanyaya zuciya ya ratsa kowane kusurwa na hancinsu. "Masha Allah," suka furta kusan a tare. Filiya ce ta fara kashe mata hotuna da kyamara ɗinta saboda har classes take da shi na koyar da yadda ake ɗaukar hotuna. Ana kiranta a irin su wedding event, funerals, birthday da sauransu.
Kuma celebrity ce sosai, kuma sai wani da wani ne suke kiranta saboda ƙwarewarta. Wai ni kam har yanzu ba ku gama ba ne? Umma da shigowarta kenan ta faɗa. Mun gama Umma, hoto muke yi saboda kin san a wajen event ɗin ba lallai mu samu damar yin hoto da ita ba. Kin ga gwanda mu yi tun yanzu, Fakiha ta faɗa. Gyaɗa kai Umma ta yi cikin gamsuwa da abin da suka faɗa. Kallon ‘yarta ta yi cikin tsananin so kafin ta sakar mata murmushi ta ce, ‘yar Umma, kin yi kyau sosai. Sunkuyar da kanta ta fara wasa da chain ɗin jikin rigarta, cikin shagwaɓa ta ce, ai ban kai ki kyau ba Umma na. Dariya suka sa gaba ɗayansu saboda yanayin da ta yi maganar. Umma, ku yi hoto kafin na je na taho da Ammi. Fakiha ta faɗa tare da ficewa da sauri ba tare da ta jira jin ta bakin Umma ba. Hotunan da suka yi a ɗakin baya ƙirguwa saboda har da na hauka suka yi kafin suka fita, saboda daman su kaɗai ake jira. Sanye yake cikin wani black tuxedo black boti wanda ya mugun haska shi, sai ya ƙara wani irin kyau a ciki. Ga kuma takalman da ke ƙafarsa. Wani irin murmushi yake sakarwa kamar an mishi albishir da gidan aljanna. Sai faman duba agogon hannun shi yake yi. Taɓa da Faki ya yi ne ya dawo da hankalinsa jikinsa. Yaya, mu je mu jira su a waje, sun kusa fitowa. Faki ya faɗa, gyaɗa kai ya yi tare da lumshe idanuwansa kafin suka fice waje. Ƙuri ya yi da idanuwansa a bakin ƙofa yana jiran ganin fitowar annurin zuciyarsa. Wayarsa da ya ƙara ne ya ɗauke hankalinsa daga bakin ƙofa. Ɗaukan call ɗin ya fara magana kamar haka. Gaskiya ba zan iya making ɗin shi ba saboda yanzu ma haka bride ɗina nake jira ta fito mu tafi wajen event ɗin. Ban ji me aka faɗa daga ɗayan ɓangaren ba, Murad ya sake faɗin, "Pardon me Mr. Ben." I maganar ne ya maƙale sanadiyar ido biyun da ya yi da adorable Zulyn shi, wacce ta wani sauya lokaci guda, bai san lokacin da ya miƙa wa Faki wayar hannunsa ba. A hankali ya fara takawa har zuwa wajensu, inda su kuma suka ja gefe suna kallon sarautar Allah. Yana ƙarasawa wajenta ya miƙa mata hannun shi, a hankali ta yi submitting nata hannun a cikin nashi. Cikin nutsuwa da ƙwarewa ya kai hannunta bakin shi tare da sumbatar bayan hannunta. Ƙit suka ji an ɗauke su a hoto. Murmushi suka saka wa juna, nan ma Filiya ta sake ɗaukar su. Hannun shi ya saƙale a nashi hannun tare da janta suka nufi wajen haɗaɗɗiyar motar su wanda aka mishi adon ribbons. Wani haɗaɗɗen hall suka dosa wanda daga nesa ma in ka kalli wajen sai ka yaba wa wedding planner ɗinsu, wato Ƙudusiyya. Kamar wasu stars haka suka shiga cikin hall ɗin da yake fitar da sautin romantic song mai ratsa cikin zuciyar mai sauraro. Zulu da Murad ɗinta ne a gaba hannunsu maƙale da na juna, bayan su kuma Faki da kuma Maryam, sai Fakiha da nata Balaraban, tukuna Ƙudusiyya da kuma Ra'is ɗinta. They all are looking so cute and made for each others. Mutane sai kallonsu ake yi cikin sha'awa. Sanda su Zulu suka fara zama a kan royal chairs wanda aka tanadar musamman saboda zaman su, kafin sauran ma suka nemi wajen zama. Su Umma da Ammi an sha kwalliya, gold ɗin nan da silver nan sai magana suke yi. Maman Ƙudusiyya ma duk suna wajen, kai gaba ɗaya families ɗinsu, mai martaba sarkin Dubai ne kawai baya wajen. Shi ɗin ma saboda baya nan ne kuma ya turo an wakilce shi. 'Yan Najeriya ma birjik na hango su saboda musamman aka sa jirgi ya kwaso su ba tare da sun biya ko sisi ba. An wani sha heavy make-up kamar za su je gasar Miss World, kowacce sai feeling kanta take yi irin an zo USA ɗin nan. Ga Turawa da Larabawa kamar odarsu aka yi saboda yawansu, don ma hall ɗin ƙato ne irin sosai ɗin nan. Da an sha cunkoso. Cikin kalle-kalle na na hango Momina a can nesa ta yi kwalliya babu laifi saboda ta yi kyau, amma kallo ɗaya za ka mata ka gane ta yi sanyi sosai, sai wani cute guy a gefenta sai danne-danne yake yi a kan waya. Zan ma iya cewa ya manta da cewar a wajen event yake saboda yadda ya mayar da hankalin shi gaba ɗaya kan wayar. A gefen shi kuma wata babe ce sai kalle-kalle take yi tana wani gyara rigarta. Ita ma ta haɗu ba ƙarya. Jefi-jefi kuma suka haɗa ido da mom da ta zama so silent. Wata ƙatuwar cake suka fara yankawa, cikin soyayya suka ciyar da juna, daga nan suka koma wajen zaman su. Filiya sai aikin ɗaukar su picture take yi, ga sauran aperitif ɗinta suka barbazu a ko'ina wajen suna ɗaukar masu buƙata. Kiransa ake yi a cikin filin wajen aka ce su yi rawa, Murad da kanshi ya ce a sa musu waƙar Perfect.
Ai ko nan salon kiɗa ya canza. A ƙugunta ya ɗaura hannun shi tare da riƙe hannunta guda ɗaya, ita ma bata yi sanya ba ta ɗaura nata hannun a kafaɗarsa. Nan suka fara rawa cikin nutsuwa da ƙwarewa. Nan kuwa wajen ya ɗauki sowa. Manyan mutane suka fara tasowa ana musu liƙi da manyan kuɗi, ba ƙaramin kuka 'ya'yan banki suka sha ba. Suna komawa aka kira babban abokin ango wato Faki da kuma matar shi Maryam don su zo su taka. Ko kunya babu suka yi rawa iya son ransu, wanda hakan ya sa hawaye silalowa mom da ke kallon su. Ke kuma lafiya kike neman a raina mu? Wannan gayen ya faɗa cikin takaici. Kai kawai ta girgiza mai tare da share hawayen fuskarta. Riƙe yake da hannunta sai taku suke yi a hankali kamar ba za su taka ƙasa ba. Duk cikin wajen babu wanda ya lura da su sai muryar shi da suka ji ya ce, "Happy married life." Tsit wajen ya yi, kowa na mayar da hankalin shi kansu. Murmushi ne ya suɓuce mata. Kallon fuskar Mora ta yi kafin ta kai bakinta daidai leɓɓansa. Ta kai bakinta daidai leɓɓansa sannan ta sumbace sa, murmushi shi ma ya sakar mata. Kafin suka mayar da hankalinsu wajen Iqbal da ke tsaye da matarsa Hibba, wacce yanayinta ya isa ya tabbatar maka da cewar a tsorace take. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.